ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan almuru na Talata 19 ga watan Shawwal, lissafin hijira shekara 1443, wanda yake daidai da 17 ga watan 5 miladiya shekara 2022, muke sa ran fara karatunmu da muka saba gabatarwa talata-talata, wanda muke a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan garin Azare ɗin jihar Bauchi. Sai dai bisa ƙaddarawar Ubangiji Ta'ala, yau ɗin na zaɓi ya zama muhadara ce za mu yi, ba karatu daga cikin littafin Manhajus Salikin ba. Kuma muhadarar na mata suna, na mata take Farin Jakada. Abin da nake nufi da farin jakada shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lakabinsa ne da Hausawa suka yi masa a matsayinsa na fiyayyen halitta, shugaban manzanni, cikamakin annabawa. A lokacin da aka ce za a yi magana akan manzo sallallahu alaihi wasallama, to babu wani fili na awa ɗaya da zai iya ɗaukan wannan karatu, saboda magana akan Annabi alaihi salatu wassalam tana da faɗi. Ba a san ta ina za a fara ba, ta ina kuma za a dire, kuma wane ɓangaren za a ɗauka. Shin ɓangaren rayuwarsa, tarihinsa za a ɗauka, ko kuma ɓangaren kyawawan halayensa, ko kuma ɓangaren alaƙarsa da Ubangijinsa wajen bauta, ko kuma ɓangaren mu'ujizozinsa, ababen ban mamaki da suka dinga faruwa tattare da shi alaihi salatu wassalam? Wane fage ɗaya za a ɗauka daga cikin fagage na rayuwa, da kowane fage maudu'i ne mai zaman kansa da yake buƙatar lokaci mai faɗi, idan rubutu ne yake buƙatar babban kundi? Don haka magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce mai faɗi. Kadai zan yi amfani da wannan damar a cikin wannan takaitaccen lokaci na ga na isar mana da wani saƙo dangane da farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarshe wannan saƙo yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba, kuma bai yi abin aibatawa ba, bai yi kuma abin da za a zage shi ba. Idan ana bi bashi, mu yake bi bashi, ba ma bin sa bashin komai. Ya yi wa kowa komai, amma kowa bai masa komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hakkoki a kanmu, da idan mun dubi irin yadda na ɗauko a ƙissoshi da kuma mawaƙif da nake so mu dube su, to za mu ga cewa babu shakka wannan bawan Allah mu yake bi bashi. Yana bin bashin mai masa tattalin mutuncinsa, mu kiyaye masa alfarmarsa, kuma sannan shi abin koyi ne a kowane zamani kuma a kowane waje.
Manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, Allah ya siffanta shi da wato siffa ta baiwa, cewa shi ɗin nan baiwa ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yawa mummunai baiwa, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani manzo daga cikinmu wanda damuwarsa take zame damuwarmu take zame masa damuwa, abin da zai ɗaga mana hankali yake ɗaga masa hankali. Allah subhanahu wataala ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayki ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan aya idan muka dube ta da idon basira, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alaƙarsa da mutane iri biyu. Akwai alaƙarsa da mutane game gari, da mumini da wadda ba mumini ba. Akwai kuma alaƙarsa da mutane wanda suka yi imani. Duk ƙarƙashin wannan ayar da Allah ta'ala ya ce, laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa wani manzo ya zo muku, ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka ce ja'akum, ya zo muku, wannan ya haɗa wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba, saboda manzancinsa manzanci ne da ya game duniya gaba ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ka ce ya ku mutane, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku. Don haka saƙonsa na manzanci ya game wanda ya imani da wanda bai yi imani ba. Ya rage wanda ya imani ya rabauta, wanda bai yi imani ba kuma ya tsiyace ranar gobe kiyama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya ce kuma daga cikinku mutum ne dan uwanku, mai fata irin taku, mai yare irin naku, ga waɗanda ake magana da su a wancan lokacin. Mu kuma a yanzu mutum ne jinsi irin namu, jinsin mutane. Don haka daga cikinmu ne yake, ba daga mala'iku ba, ba daga wani jinsi na halitta ba. Azizun alaihi ma anittum, abin da duk ya nauyaya a gare ku to mai girma ne a wajensa. Don abin da zai tayar muku hankali, to shi kuma yana tayar masa hankali, wala Allah kafin ma ya tayar muku hankali. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce idan ya ga bakin hadari, cikinsa akwai bakar iska, sai su ga ya tada hankalinsa, su ga hankalinsa ya tashi. Idan sun tambaye shi sai ya ce bai sani ba, wannan hadari ko wannan iska bai sani ba ko azaba ce daga Allah. Yana tsoron abin da zai iya faruwa yayin da mutane suke walwalarsu, shi kuma hankalinsa ya tashi saboda kar wata azaba daga Ubangiji ta same su, wanda wannan azaba idan ta zo za ta game wanda ya imani da wanda bai yi imani ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ga hankalinsa ya tashi lokacin da rana ta kamu, ya ruga zuwa sallah, sannan ya tashi ya huduba, ya ce inna shamsa wal kamara ayataini min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, fa idza ra'aytum dhalika fafza'u ila salah hatta yankashifa ma bikum. A wata riwaya, fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Yace rana da wata ayoyi ne daga ayoyin Allah, ba sa kamuwa, ba sa ciwo saboda mutuwar wani ko saboda haifuwar wani. Ku dai idan kun ga haka to ku ruga zuwa ga sallah, ku yi ta sallah kuna addu'a har abin da ya same ku ya yaye. Shi ya fara ankara, ya nuna mummunai wannan damuwa ce, ya nuna mummunai wannan tashin hankali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son abin da duk zai tayar wa al'ummarsa hankali. Shi yasa ya roki Allah madaukakin sarki kada Allah ya hallakar da wannan al'umma irin hallakar da yawa al'ummomin baya. Allah kuma ya amsa masa cewa ba wani zunubi da za mu aikata A sakamakon wannan zunubi Allah ya fushi da mu, ya kifa mu irin yadda ya kifa arnan baya. Wannan alfarma ce muka ci ta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba ya ci gajiyar wannan alfarma, domin idan Allah ya tashi kifarwa to zai kifar ne gaba ɗaya. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya roki Allah, sai Allah ya ɗaukan mashi alkawarin ba zai yi hakan ɗin ba. Kuma a bisa sunnar Allah cikin al'ummomin da suka shuɗe ma, Allah yakan tseratar da masu imani, sai a tattara wadda ba su yi imani ba kuma a saukar da azabar a kansu. To duk da haka wannan al'ummar ba za ta fuskanci wannan matsala ba sakamakon addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Don haka Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana tausayin wannan al'umma fiye da yadda kake tsammani, yana son wannan al'umma fiye da yadda kake tsammani, ya ba ta kariya, ya damu da damuwarta fiye da yadda kake tsammani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce azizun alaihi ma anittum, abinda duk zai daga muku hankali a wajensa mai girma ne. Sai ya ce harisun alaikum, sannan mai kwaɗayi ne a kanku. Har yanzu wannan ita ma wannan siffa tasa ta game wanda ya imani da wanda ya imani ba. Mai kwaɗayi ne a kanku, kwaɗayin ku shiga aljanna. Wanda ya yi imani, Annabi yana kwaɗayin ya samu dama ya shiga aljanna. Wanda bai yi imani ba, Annabi yana kwaɗayin ya yi imani don ya samu aljanna. Baya ƙyashi wa kowa, so yake kowa ya yi musulunci ya samu aljanna. Shi yasa a lokacin da ya yi rayuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirayi kafirai zuwa ga musulunci da usulubi daban-daban. Za mu gani a cikin muhadararmu irin gudumawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar don kafirai su yi musulunci, da irin haƙurin da ya yi don su yi musulunci, da irin yadda ya raba dukiya don su yi musulunci, ba don komai ba sai don baya kyashin kowa ya shiga aljanna. Harisun alaikum, yana da kwaɗayi akan ku yi imani, yana da kwaɗayi akan duk Allah ya saka ku aljanna. Sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, amma kuma yana da tafsasawa, yana da jin kai ga mummunai. Wannan siffar kuma sai aka keɓe ta masu imani. Tausayinsa, tausasawarsa da jin kansa ya keɓanci mummunai. Amma sauran waɗancan siffofi a matsayinsa na manzo mai ɗaukan damuwar kowa, sannan kuma mai kwaɗayin kowa ya shiga aljanna, to wannan siffa ce da ta game kowa da kowa. Amma tausayinsa da tafsasawarsa da jin kansa, to wannan kuma ya keɓanta ga mummunai. To wannan ayar idan mun lura za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fayyace mana matsayinmu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mahaluki ɗan adam wadda aka halicce shi wadda yake da wannan ainihin wato siffofin na Annabi alaihi salatu wassalam, ko ɗaya daga cikin ukun. Ya zama manzo a gare ku gaba ɗaya, ya zama dukkan damuwarku damuwarsa ce, ya zama yana kwaɗayin kowa a cikinku ya samu alheri. Ba ka da wannan. Ko a cikin gidanku sai ka samu mai maka hassada, sai ka samu mai maka ƙyashi, ko a cikin gidanku. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa yake so ya imani, sannan damuwar kowa damuwarsa ce alaihi salatu wassalam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki cikin Suratul Fathi ya ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Cikin wannan aya akwai wani sako da Allah yake isarwa. Ku duba yadda ya ce Muhammadu Rasulullah, wato Muhammad manzon Allah ne, tsira da amincin Allah tabbata gare shi kamar yadda kowa ya sani. Sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da shi suwa kenan? Sahabbai, suna da tsanani akan kafirai, suna da tausayi a tsakanin junansu. Kun ga shi aka fara ambata, amma da aka zo ambatan siffar tsanani sai ba a saka shi a ciki ba. Ba a ce ba huwa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, da shi da waɗanda ke tare da shi suna da tsanani akan kafirai. Sai Allah bai saka shi a cikin wannan siffa ta tsananin ba, sai aka ambaci iya sahabban, saboda shi ya sha bamban da su a fagage da dama, yana tolerating abin da ba sa tolerating. Za mu zo a cikin muhadarar mu ga yadda ake ɗauki ba daɗi tsakaninsa da su a lokacin da suke ƙoƙarin ɗaukan wani hukunci, shi kuma yana cewa ba haka ba.
So za mu zo mu gane kenan ashe Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi daban, hatta irin kallon da yake wa kafirai a matsayinsa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin wannan kallon ne sahabbansa suke wa kafirai ba. Ma'ana sahabbansa wato sun fi shi sifa ta tsanani, sun fi shi wato sifa ta zafi akan kafirai sama da shi kansa alaihi salatu wassalam. Ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun koyi, ba don komai ba sai don shi yana da wato hali, yana da hali kyakkyawa mutlak. Shi babu gyara a halayensa. Kowane hali nasa abin a gani a koya ne, kowane aiki nasa abin a gani a koya ne. Babu tawaya, babu Allah wadai a cikin zancensa ko a cikin aikinsa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana shi a matsayin wata fitila mai haskawa, kuma ya sanya mana shi wani abun koyi sake ba ƙaidi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, afwan, Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Lallai kuna da kyakkyawan abun koyi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga duk wanda yake wato da kyakkyawar fatar gamuwa da Allah da kuma gamuwa da lahira lafiya. Kasancewar Annabi alaihi salatu wasallam abun koyi, a nan Allah bai ce abun koyi a cikin kaza ba, bai ce abun koyi a ibada ba, bai ce abun koyi a hali ba, bai ce abun koyi a zance ba, bai ce abun koyi a aiki ba, sai ce kawai abun koyi. Wato a komai nasa shi abun koyi ne. Abin da ya aikata ka aikata sake ba kaidi, sai in an ce ma kar ka yi. Abin da ya bari ka bar shi sake ba kaidi. Abin da ya faɗa faɗirinsa sake ba kaidi. Annabi alaihi salatu wassalam baya aikatawa, baya faɗa sai shiriya. Don haka yana da shiriya mutlaka, shi abun koyi ne mutlak, baya bukatan wato baya bukatan kwaskwarima a cikin ayyukansa ko a cikin zantukansa. Allah subhanahu wataala daga ƙarshe da ya tattara ya ambaci Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin rahama ga talikan bayi. Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba sai don ka zam jin kai ga talikan bayi. Wannan ma'anar ta jin kai ga talikan bayi wato ma'ana ce mai faɗi. Annabi alaihi salatu wassalam rahama ne. Wannan rahama, rahamaniyar tasa kuma, wannan rahamar tasa ta haɗa da wadda suka yi imani da wadda ba su yi imani ba. A duniyance ana cin albarkacinsa ana kai, haka a ƙiyama tun halittun farko har halittun ƙarshe kowa sai ya ci albarkacinsa, kowa sai ya ci albarkacinsa. Kar ka ɗauka cewa igiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta matsayi a wajen Allah wai za ta fara aiki ne daga kan al'ummarsa tashin alkiyama. A'a, darajarta za ta koma zuwa ga al'ummar farko, sai ta yi tasiri har wa Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, igiyar matsayinsa a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi rahama ga talikan bayi. Sannan idan an ce talikan bayi ana nufin dukkan halittu, ba iya mutane ba, hatta dabbobi da aljanu suna cin gajiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi, wato ba ka da abun kushewa tattare da shi, kuma bai maka laifin komai ba, ko kai musulmi ne ko kai arne ne, bai wa kowa laifi ba, kuma bai yi abin da za a zage shi ba, bai yi abin da za a aibata shi ba. Duk wanda ya zage shi a da can da yanzu, zaluntarsa kawai ya yi zalla.
Duk wanda ya aibata shi ko ya kushe shi a da can da yanzu, zaluntansa kawai yayi zalla, amma bai yi abin zagi ba, bai yi abin aibatawa ba. Ina so na yi amfani da wannan dama dubi yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin nau'ukan halittu da Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi rayuwa da su. Yaya manzon Allah sallama ya rayu da irin ƙalubalen da ya samu kansa a ciki. A nan ne za mu fahimci cewa shin ya yi abin aibatawa ko bai yi ba, ya yi abin asha ko bai yi ba. A nan ne za mu fahimci cewa shin akwai irin sama tukunna a ban ƙasa ko babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zani cewa ya yi rayuwa tare da kafirai. Daga cikin labaransa game da kafirai, labaransa tsakaninsa da kafirai suna da yawa. To amma daga cikin waɗanda na ciro, na ciro ƙissarsa da mutanen Ta'if. Bayan Makka ta kulle wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib ya mutu, Nana Khadija ta rasu, waje ta yi zafi, ciki ta yi ɗumi. Sannan kuma wannan ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa yanzu aka fara, kuma ba shi da uzuri da zai ce saboda babu Abu Talib, babu Nana Khadija, ba zai yi wa'azi ba. Tunda Makka ta ƙi, sai ya yanke shawarar bari ya tafi Banu Thaqif, bari ya tafi Ta'ifa, ya je can akwai shugabansu Ibnu Abdi ya Laila, Ibnu Abdikulal. Wala'alla idan ya je ya kiraye shi zuwa ga musulunci, idan ya amsa a matsayinsa na jagora na Banu Thaqif, mai yiwa zai yi sanadin mutanen Ta'if su karɓa har ya san mafaka a Ta'if, ya yi sansani na da'awa. Ya yanke wannan shawara ya tafi Ta'ifa. Shi yake ba da labari da kansa alaihi salatu wassalam, ya ce na je na kirayi Ibnu Abdiya Laila izuwa ga bauta wa Allah shi kadai, amma ya ƙi yadda da abin da na ce masa, kuma ya cutar da ni, ya tayar mini hankali. Ya ce na bar wannan waje a cikin baƙar damuwa. Yana ba da wannan labari ne sakamakon tambaya da Nana Aisha ta yi masa. Ta ce, ya ma'aikin Allah, ka samu damuwa a yaƙin Uhudu, ka taɓa samun wata damuwa kafin yaƙin Uhudu irin ta yaƙin Uhudu? Ya ce, Aisha, akwai wata damuwa kafin Uhudu, ba zan manta da ita ba, tafi Uhudu, ita ce yawmal Aqaba, ran da na je wajen Ibnu Abdiya Laila, ina roƙonsa, ina tallata masa kalmar shahada, ya cutar da ni, yasa aka cutar da ni, na ɗimauce, na tafi cikin ɗimuwa da mamuta. Ya ce ban farga ba sai a wani dutse da ake ce masa Karnu Sa'alibi. A wannan dutse, ya ce na ɗaga kaina lokacin da na dawo hayyacina, sai na ga gajimare a samana. Domin abin da kuka riga kuka sani ne, wannan abin ya faru a Ta'if, a sanadin sun ƙi karɓa, suka sa yara da wawaye suka yi ta jifansa, suka faffasa mai jiki, suka kore shi daga garin da jifa da duka da wulakanci iri-iri, wanda wannan ya sa ya kiɗima, ya dinga tafiya a dokar jeji, bai san ina yake yi ba. Shine sai ya tsinci kansa a Karnu Sa'alibi jikin wani dutse. Bayan ya farfado ya dawo hayyacinsa, ya ce na ɗaga kaina sai na ga gajimare a samana ya lulluɓe ni. Cikin gajimaren nan sai ga mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu sai ya ce da ni, Ubangiji yana sane da halin da kake ciki da kuma irin cutar da kai da mutanenka suka yi. Don haka ganan mala'ika wanda aka ɗora masa nauyin kula da duwar watsu, na tafo da shi, an ba shi umarni cewa ya zo ya same ka, abin da duk kake so a yi, ya nemi izininka, abin da duk kace a yi a yi.
Idan kana so a rotse duwatsu guda biyu, mafi girman dutse da ke Makka da mafi girman dutse da ke Ta'ifa, a haɗe a markaɗe gaba ɗaya Ta'ifa gaba ɗayanta, a ramarmashi ta tsakanin duwatsun, ya zama garin babu sai dai a tarihi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama, idan kana so a yi haka za a yi haka. Ga mala'ika mai yanzu yana jira ka bashi umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, a'a, a ƙyale su, ina kyautata zaton cikin tsatsansu a samu nan gaba masu bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Tsakanin su da shi wake bin wani bashi? Babu ko shakka shi yake bin su bashi. Sun cutar da shi, an ba shi ikon ya ɗauki mataki a kansu, amma kuma bai ɗauka ba. Yana da burin cewa ko su ba su yi imani ba, a bari zuriyarsu ta yi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wata rundunar yaƙi zuwa yankin Najadu. Da suka je sai suka dawo da wani fursunan yaƙi, ana ce da shi Sumamatu bin Usal. Da suka zo da shi da daddare, suka shiga da shi masallaci, suka ɗaure shi a gwafar masallaci. Da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tadda shi, ya ce, Sumamatu, me kake tsammanin zan maka? Sumama sai ya ce, idan ka kashe ni, ka kashe wanda jininsa ya halatta. Idan ka ƙyale ni, karamcinka ya kai haka, kuma zan yi godiya. Idan kuma dukiya kake so, faɗi irin abin da kake so na dukiya za a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya juya ya rabu da shi. Washe gari ya zo ya ce, Sumamatu, me kake tsammanin zan maka? Sai ya ce, na faɗa, in ka kashe ni, ka kashe wanda jininsa ya halatta. Idan ka yafe min, kana da karamcin da ka kai kai haka, kuma zan yi godiya. In dukiya kake so, to faɗi abin da kake so a baka. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita sha'aninsa ya tafi ya bashi. Rana ta uku ya dawo ya sake masa tambaya, Sumamatu, me kake tsammanin zan maka? Ya ce, za ka iya kashe ni, kuma in ka kashe ni kakar wanda jininsa ya kamata a zubar. Sannan idan ka yafe mini, karamcinka ya kai haka, kuma ina godiya. Idan dukiya kake so, faɗi a baka ko nawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sunce Sumamatu. Aka sunce Sumamatu, ya ce, tafi abinka. Sumamatu ya ce, ban isa tafiya ba, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai yayi kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa alfarma ko bai masa alfarma ba? Yaushe yayi abin zagi? Yaushe yayi abin cutarwa alaihi salatu wassalam? Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kamar yanzu hakan nan ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake ba da labarin wani annabi cikin annabawan Allah. Mutanensa sun dake shi, sun zubar masa da jini, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana shafe jini daga kan fiskarsa, wa yaqulu, yana cewa, Allahumma ighfir li ummati, ko Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafartawa jama'ata, ba su sani ba ne ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da wannan labari, sai makamancin haka shi ma ya faru da shi a yaƙin Uhudu, yayin da kafirai suka jefe shi, suka karya masa haure, suka zubar masa jini, har tafin kafarsa jini yana kwarara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana share wannan jini da hannunsa mai albarka, yana cewa, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba. Ya danganta su zuwa gare shi, ya ce qaumi, mutane na. Suna neman rayuwarsu za su kashe shi, amma ya ce mutane na. Sannan kuma ya musu uzuri da jahilci, ya ce ba su sani ba. Su da shi wa ke bin wani bashi? Shi yake bin su bashi. Sun cutar da shi, bai rama ba alaihi salatu wassalam. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, Ya lokacin da musulunci ya samu dukiya daga yaƙin Hunain zuwa Khaibara, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi alheri wa kafirai, alheri na ban mamaki. Ya ba da raƙuma ɗari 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 da ukiya da darahim wa kafirai waɗanda ba musulmai ba. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, in dai akan ayi musulunci ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya ba da komai. Wani mutumi ba musulmi ba, Annabi ya kwashi garke na tumaki da awaki ya bashi. Wannan mutumi da ya kora wannan garke ya tafi ƙauyensu, sai ya shiga shela, ya zama san ƙira a garin, yana cewa ya ku jama'a, ya ku jama'ar gari, ku zo ku je ku yi musulunci, ku je wajen wanda yake kyauta baya tsoron talauci, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duk alaƙa ce tsakaninsa da waɗanda ba musulmai ba. A lokacin da yake Makka, Annabi alaihi salatu wassalam, akwai lokacin da ya samu wadda hakkin makullin Ka'aba ke hannunsa, Uthman ibn Talha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Usmanu, ka taimaka mana da makullin Ka'aba mu buɗe mu shiga, mu ma mu yi bauta. Sai Usmanu ya ce, kai har ka isa kai a baka makullin Ka'aba? Sai ya ce, Usmanu, ya ce, ba ka tunanin wata rana makullin nan ya zo hannuna in samu ikon ajiye shi a yadda na ga dama? Usman ibn Talha sai ya ce, idan Larabawa sun lalace ba, yaushe za ka samu makullin Ka'aba? Sai dai lokacin da Larabawa suka lalace. Wannan zance Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta shi ba. Tun shekara ta 10 da zamansa Annabi, sauransa shekara 3 ya koma Madina, aka yi haka. Uthman bai manta ba. Ana nan ana nan, a daidai lokacin sulhun Hudaybiya, sai Allah ya shirye Uthman ibn Talha, sai ya yi musulunci. Amma bai manta da wannan al'amari ba. Annabi alaihi salatu wassalam bai manta ba. Shekara ta 9 bayan hijira, shekara ta 8 bayan hijira, Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya bashi ikon buɗe Makka. Ya zo ya buɗe Makka, ya je ɗakin Ka'aba, farfajiyar Ka'aba da masallacin Ka'aba ya zama mallakar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kame Makka. A daidai lokacin sai ya ce, ina Usman bin Talha? Usman yana nan. Usman ya zo ya ce, ba ni makullin Ka'aba. Annabi sallama ya ce, ba ni makullin Ka'aba. Usman ya ce, bari in je gida in ɗauko. Ya je gida, wata riwaya ta ce sun yi turka-turka da uwarsa akan ba za a bayar ba, amma dai daga ƙarshe ya karɓo, ya zo ya danka a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallama ya buɗe ɗakin Ka'aba, aka karya gumaka. Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga ɗakin Ka'aba, sai aka fara samun jayayya. Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aliyu dan Abi Talib da wasu daga cikin haula dangi kabila suka ce, to makullin Ka'aba ya dawo gidanmu. Ya ma'aikin Allah, makullin Ka'aba ya dawo gidanmu. Shin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da iko a kan makullin Ka'aba ya ajiye shi yadda ya ga dama bai yi ba? Ya lokaci yayi. Suka ce makulli ya dawo gidanmu. Annabi alaihi salatu wasallam yana jin su. Ya fito, ya dafa ƙofar Ka'aba, ya yi adiresin mutane, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba mai ratsa jiki, ya ja hankali, ya yi da'awa. Da ya kammala ya ce, ina Uthman ibn Talha? Ya ce, gani ya ma'aikin Allah. Sai ya ce, ga makullin Ka'aba, riƙe, yana gidan Banu Talha, khalidatan talidatan la ya'khudhuha minkum illa zalimun. Ku riƙe makullin Ka'aba har abadar abada, ba mai karɓa daga hannunku sai azzalimi. Yace al-yawmu yawmu birrin wa wafa Ya ce yau ranar ya kamata ne kuma ranar cika alkawari. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam, tsakaninsa da Uthman bin Talha wa yake bin wani bashi? Shi yake bin Uthman da zuriyarsu gaba ɗaya bashi, domin ya samu ikon ya karɓe makullin daga hannunsu, amma ya ce yau ranar ya kamata ne, yau ranar cika alkawari ne. Ni kuma ya kamata na sani, ban san rashin mutunci ba, ban san kama karya ba, tunda ku kuka saba da makulli, ku je ku ci gaba da riƙe makulli. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Waye wa laifi, waye wa abin zaki? Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya yi rayuwa tare da munafukai. Wannan na ba da ɗan misali kaɗan na kafirai. Ya yi rayuwa tare da munafukai. Munafukan nan ala ra'sihim Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wata rana an fita yaƙi. A can a hanyar tafiya sai wani daga cikin mutan Makka masu hijira wadda yake da yawan wasa da zolaya, sai ya daki wani daga cikin mutanen Madina ta baya, yana tsokalarsa, shi kuma bai ji daɗin wannan duka ba. Sai aka samu sa'insa tsakaninsu. Sai mutumin Makka sai ya kururuwa ya kira ‘yan uwansa muhajirai. Sai mutumin Madina sai ya kururuwa yana kiran ‘yan uwansa ansarai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ji, sai ya ce jahiliya, jahiliya za ku koma? Muhajirai suna neman taimakon muhajirai akan ansar, ansar suna neman taimakon ‘yan uwansu ansar akan muhajirai. Ya ce wannan jahiliya kenan, kabilanci. Sai ya hana wannan wasan banzan gaba ɗaya. To shi kuma Ibnu Ubay ibnu Salul ya shekatun da dama munafiki ne, shi dama rigimar yake so. Sai ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yace fada bai kare ba sai mun koma Madina. Wani rashin mutunci da rashin albarka sai mun koma gida. Ai za mu je Madina, ai garinmu za a koma. Da haka 'yan gari za su fidda warware. In mun je za mu yi fatali da kayansu, za mu yi watsi da kayansu, za mu yi musu korar kare daga gari, don ba 'yan gari ba ne, baƙi ne, 'yan warware ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan labari, bai ji daɗi ba. Umar ɗan Khattab sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ba ni dama in sare wuyan wannan munafikin. Wannan munafiki ne, da'ni adribu unuka hadha almunafiq. Ya ma'aikin Allah, ba ni dama in sare wuyan wannan munafikin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Yace a'a Umar, kar mu buɗe ƙofa mutane su dinga raɗe raɗin Muhammad yana kashe sahabbansa. Yace ka san wannan illa zai mana. Idan na barka ka kashe shi, tunda yana tare da mu yanzu yaƙi ma aka taho ya biyo mu, to za a koma a riƙa mana sharri muna ɗauki ɗaɗɗaya wa sahabbai, tunda ba a san shi ba sahabi ba ne. Sai ya hana a kashe Ibn Salul. Ku duba alfarmar da yi wa munafiki. To ba wannan ba, Ibn Salul ya faɗi ya mutu. Ɗansa ya zo ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci ubansa Ibn Salul, wanda kowa ya san ra'asul munafikin ne, kowa ya san tacaccen munafiki ne, babu ya shi cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin ya mutu har wata rana cutarwa ta kai cutarwa, Annabi alaihi salatu wasallam ya hau mumbari ya ce, man ya'zurni ila rajulin balaga azahu fi ahli, wane ne zai bani gudumawar taimako da ɗoki in yaƙi mutumin da cutar da ni ya wuce ni kaɗai har ya shiga cikin gidana? Yana nufin Ibn Salul, amma Ibn Salul ya faɗi ya mutu.
Ɗansa ya zo roƙi alfarma Annabi ya masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa. Umar ɗan Khattab ya ce, na ga abin mamaki, ina fisgar rigar manzon Allah sallama yana fisga, ina nuna masa kar yayi, shi kuma yana fisga. Wai kaga Umar ne yake gwadawa Annabi sallama wai ya kamata. Shine in kun kula yadda Allah ta'ala ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, bai sa shi cikin ashidda'u ba, sai ya ce wallazina ma'ahu. To ga irin ta nan. Yace ina jan rigarsa yana ja, ya ja sallan nan. Bayan an gama sallah ya ce na rakuba na same shi, na ce ya ma'aikin Allah, yaya za ka yi wa munafiki sallah wadda ka san munafiki ne, mun san munafiki ne, maƙin Allah da manzansa ne? Sai ya ce Umaru, zaɓi aka bani, Allah ya bani zaɓi, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, inda za ka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. Sai ce to ai Allah bai hana da ba, cewa ya ce ko na yi ko kar na yi. Ya ce to na zaɓi na yi. Ya ce kuma wallahi Umaru, inda na san idan na ƙara akan 70 za a gafarta masa zan ƙara. Ba shi kenan ba. Waye wa laifi? Sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya yi mu'amala da Yahudawa, ya rayu da Yahudawa musamman a rayuwarsa ta Madina. A rayuwarsa da Yahudawa a garin Madina, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wani matashi wadda yake masa hidima. Haka a hadisin ya zo, hadisi ingantacce, cewa akwai wani matashi Bayahude da yake wa Annabi alaihi salatu wassalam hidima. To wannan matashi sai jinya ta kama shi. Tare da cewa a labarin wannan matashi ya zo a wasu riwayoyi cewa wannan yaron da shi aka haɗa baki ya samu damar samun kum ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake taje kai da shi, ya zari gashinsa mai albarka, ya ba wa ‘yan uwansa Yahudawa suka ƙulla sihirin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga cikin irin bakar gudumawar da wannan yaron ya bayar wajen cutar da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan yaro ya kwanta jinya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidansu yaro gaida yaro. Ya je shi ya samu yaro a kwance ba lafiya. Ya ɗauke shi, yaro ne saurayi matashi, ya ɗaga kansa ya ɗora akan cinyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ka ce la ilaha illallah. Ya ce ka ce la ilaha illallah. Kar ku manta gidan arna ya je, Yahudawa, da uwar yaron da uban yaron Yahudawa ne, arna ne, yaron arne ne. Kar ku manta kuma ya yadda ya masa hidima. Sannan kuma yanzu ya shigo cikin gidan ya ɗora shi akan cinye yana da'awa yana cewa ka ce la ilaha illallah. Yaron ya ɗaga ido ya kalli uwar ya kalli uban, yana jin tsoro. Sai uban ya ce ati Abul Qasim, ya ce kai yaro, iwa baban Qasim biyayya. Sai yaro ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce alhamdulillahi alladhi anjahu minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kuɓutar da shi daga wuta. Shikenan yaro ya cika da wannan kalmar shahada. Ku duba har irin rashin mutuncin da riwaya ta nuna cewa ya aiwatar, yanzu ya cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai cutar da shi ba, bashi yake bin sa shi da iyayensa ranar alkiyama. Wa ya cutar? Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi a mu'amalarsa da Yahudawa, hatta a wajen hukunci ne musu adalci. An taɓa samun rigima ta shari'a tsakanin Bayahude da mumini sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muminin nan shine ya ƙulla makircin da ya yi ƙoƙarin ya juyar da laifin kan Bayahudan.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya bincike ya gano cewa sahabinsa ne ba shi da gaskiya, kuma ya ba shi rashin gaskiya, ya ba Bayahude gaskiya. Sahabbai sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna zargin Yahudawa sun kashe musu dan uwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Yahudawan da ake zargi, ya ce ana zargin ku da kun kashe wane, haka ne ku kuka kashe shi? Suka ce su ba su ba ne. Sai ya dubi sahabbansa sai ya ce za ku yi rantsuwa 50 akan su ne suka kashe muku? Bai ce ba to ku kun ga ku arna ne, dan haka ku kaza ne, ku kai ba za mu yadda ba, dama tsakani akwai ƴar tsama dama. Sai ya ce za ku yi rantsuwa 50 akan su ne suka kashe muku dan uwanku, wanda aka shanfi sahabinsa ne. Amma ya ce Yahuda wannan za ku yi rantsuwa 50 akan su suka kashe? Mu adalci muka sani. Sai suka ce a'a, abin da ba sa nan aka yi su yi rantsuwa har 50. Sai Annabi sallama ce to sai Yahudawan su su muku rantsuwa 50 ba su ba ne. Suka ce a'a, ba mu yadda su yi rantsuwa ba, su sun san darajar rantsuwa ne ya ma'aikin Allah. In an ce su yi rantsuwa za su iya rantsewa ko akan ƙarya ne, ba su san girman rantsuwa ba. Annabi alaihi salatu wasallam sai ce ai baya da kuka iya, idan kun ki su yi rantsuwa ma ba yadda kuka iya tunda ku ba ku yi rantsuwa ba. Sai ya ce da Yahudawa ku tashi ku yi tafiya ku. Sai ya ce a je baitul mali ya ɗauki diyar mutumin a biya. Sallallahu alaihi wasallam. Kun sani cewa ya tabbata cewa sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu aka gano wata babbar rigarsa a hannun wani Bayahude, ya bashi jingina, ya karɓi tsabar abinci, ya karɓi hatsi, ya bashi jinginar taguwa tsakaninsa da wani Bayahude. Don haka a irin hali irin nasa da iya zamantakewa, waye wa laifi? Kafiri ne zai ce ya masa laifi, ko munafiki, ko Bayahudi? Balle wanda suka yi imani da shi, waye wa laifi, waye cutar? To ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu tare da masu sabo. An yi sabo a zamaninsa, sabo daban-daban. Akwai kissar Ma'iz da ta shahara. Ma'iz ɗin nan zina je yayi, ya zo da kansa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zina, a tsarkake shi. Manzon sallama ya ce Ma'iz, kana da hankali kuwa? Ba hauka kai ba? Ya ce da hankali na. Ya ce ko dai sumbata kai kiss ka mata? Ya ce ya wuce haka. Ya ce ko dai runguma ta kai? Ya ce ya wuce haka. Ya ce ka sha giya ne? Ya ce ko ɗaya. Ya ce a je gida a tambaya yau Ma'iz ya tashi da hankali kuwa? Aka ce lafiyarsa kalau. Ya yi ta kauce-kauce, ƙarshe hukunci ya tabbata, ya ce a je a jefe shi. Aka je ana jefe Ma'iz, da ya ji zafi sai ya ce a maida ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban san haka abin yake ba. Suka ce ai baka isa ba, suka rarraɗe shi, shine ashidda'u. Sai bayan sun gama suka dawo suka ce ya ma'aikin Allah, an kammala. Kuma ma da ya ji zafin dutse sai yake ta cewa wai a mai so shi, wai ai bai san abin haka yake ba. Muka ce ina, ai ƙaryarka ta ƙare, muka kawai muka ƙarasa shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɓata rai, sai ya ce kuma me yasa ba ku dawo min da shi ba? Kuka kashe shi yana neman ganina, ba ku dawo min da shi ba? Me ya hana ku dawo min da shi? Ya nuna musu bai ji daɗin yadda suka ci gaba da wannan ɗaukan hukunci bayan Ma'iz ya yi ƙorafi ba. Sannan a bayan Ma'iz da ‘yan kwanaki sai ga wata mata, ita ma ta zo ta ce ta yi zina har ta samu ciki. Annabi alaihi salatu wasalam ya fita sha'aninta, ta sake matsawa sai ya ce ki je sai kin haifu. Bata gudu ba, da ta haifu ta dawo. Ya ce ki je sai kin shayar. Bata gudu ba, da ta yaye ta dawo. Ya ce ki je sai yayi wayo. Bata gudu ba, dan ya yadda ma ta ɗauko masa ta sa a hannun yaro, ta zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kaga yaro ya tsaya da kafafunsa har gashi har masa yake ci.
Da ta matsa ya ce aje a yi mata hukunci, alaihi salatu wassalam. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, wata rana an zo masa da mai shaye-shaye, mai shan giya. An kawo shi, an tattabke shi, aka sake aka kawo shi, aka tattabke shi, aka sake aka kawo shi, aka tattabke shi. Sahabbai suka ce mun dake shi. Abu Hurairah ya ce mun dake shi da mai takalmi, da mai hannu, da mai riga, da mai waye. Bayan mun masa ya tafi, sai Sayyidina Umar, sai Umar ya ce akhzahu Allah, sai ya ce Allah ya wulaƙanta wannan mutumin. Ka san mai imani, idan imanin ya huru kamar biredi, ya ce Allah ya wulaƙanta shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dube shi, ya ce kar ku taimaki shaidan akan ɗan uwanku. La takunu aunan li shaytani ala akhikum, kar ku zama masu ba da gudumawa wa shaidan akan ɗan uwanku. Sai ya kira wannan mashayin ɗan uwansu musulmi. A wata riwaya ma ya ce fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana fa son Allah da manzonsa. Ku diba yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake mu'amalantar masu sabo. Hatib ibn Abi Balta'a, kissarsa a Bukhari ta shahara, shine wanda ɗauki sirrin musulunci ya aika wa mutanen Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa a bi sawun matar da ya bata saƙon, aka bi sawunta, su sai jina Ali suka kamo ta, suka zo da ita wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ya aike ki? Tace Hadibu. Ina Hadibu? Aka nemo shi. Haka ne kai ka aike ta? Yace eh haka ne. Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, da'ani adribu unuka hadal munafiq, ba ni dama na yi sare wuyan wannan munafikin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa Umar, ba ka da labarin cewa Hatib ya halarci yaƙin Badar? Kuma lokacin da ake yaƙin Badar, Allah maɗaukakin sarki ya tsinkayi bayinsa masu yaƙi, ya ce da su ku aikata abin da duk kuka ga dama na gafarta muku, kuma Hatib yana wajen. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ja hankalin Umar da wannan. Wani irin daɗi Hatib zai ji da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi irin wannan kariya? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da masu sabo. Wata rana a masallaci, ina irin mutanen nan masu bara, da an idar da sallah wani sai ya miƙe sai ya ce jama'a kaza kaza kaza. An yi sallah a masallaci wani sai ya miƙe, yana miƙewa kun san me ya ce? Babbar magana. Sai ya ce ya Rasulallah, ata'zanu li fi zina? Ya ma'aikin Allah, ina neman alfarma ai mani izini zai yi zina. Eh, yana roƙon alfarma ai masa izini zai yi zina. Masallaci sai ya ɗiba, a'udhu billahi, oh, kaji wannan akwai ɗan banza, wannan akwai mara mutunci, kai wannan akwai mara kunya. Masallaci sai ya ɗiba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ku matso min da shi. Shi hankalinsa baya tashi. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a nutse yake, shi hankalinsa baya tashi. Ya ce ku matso min da shi. Aka kawo shi har gaban manzo Allah sallama aka zaunar da shi. Ya ce me ka ce? Ya ce ai ga bukatarsa. Sai ce za ka yadda a yi da uwarka? Ya ce a. Ya ce a'a. Ya ce to haka sauran mutane ba sa so a yi da uwarsu. Za ka yadda a yi da ‘yarka? Ya ce a'a. Ya ce haka sauran mutane ba za su yadda ba a yi da ‘ya'yansu. Za ka yadda a yi da ‘yar uwarka? Ya ce a'a. Ya ce haka sauran mutane ba za su yadda ba a yi da ‘yar uwarsu. Ya yi ta binsa, ya yi ta binsa, ya yi ta binsa. Ƙarshe sai da ya kai shi ƙar, ya fahimci cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Ya ce ya ma'aikin Allah, na haƙura, kai mani addu'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma tahhir qalbahu waghfir dhanbahu wa hassin farjahu. Yace ya Allah ka tsarkake zuciyarsa, ya Allah ka gafarta zunubinsa, ya Allah ka tsare farjinsa. Yace sai aka waye gari babu abin da na fi kyama a duniya kamar zina.
Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi. Waye zai tashi a masallaci ya magana mai kama da wannan yanzu a ban liman ya saurare shi? Ai waje za a yi da shi, ƙarshe a tattafke shi, kafin ka ce mai an zubar masa jini. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya juri rayuwa da masu sabo. Daga ƙarshe da ya ga abin ya yi yawa, mutane suna son sabo, kuma saboda imani in sun yi saɓon sai su fallasa, kaga wani ma roƙo ma yake a bashi dama ya je yayi. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya hau munbari, sai ya ce: "Man ata min hadhihi alqadurati shay'an falyastatir bi satrillah, fa innahu man yubdi lana safhatahu aqamna alayhi kitab Allah." Yace duk wanda cikin ku yaje ya aikata wannan aikin kazanta, to ya buya da buyar da Allah ya masa, ya ɓuya da ɓoyewar da Allah ya masa. Duk wanda ya bayyana mana matsayinsa, za mu tsayar masa littafin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a nan sai ya ja hankalin sahabbai, wannan fallashe-fallashen zunubin da suke yin ba a son sa, ba a son wanda yayi ya ce yayi, ba a son wanda zai yi ya roƙi alfarma a bashi dama yayi, ba a son zunubi ya riƙa bayyana. A bar shi a ɓoyen ma a daina kwata-kwata, amma bayyana shi ya fi muni, zancensa ma ba a so. Annabi alaihi salatu wassalam da haka ya mu'amalanci waɗanda ya rayuwa da su masu sabon Allah, irinsu suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu tare da mutanen ƙauye. Mutanen ƙauye suna da jafa'i, don haka sun masa jafa'i ba ɗaya ba biyu ba. Ya shahara, idan ba ku manta ba, a kissar mutumin nan da bai iya sallah ba, wadda a kissar mutumin nan da afwan ya yi fitsari a masallaci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suna zaune a masallaci, sai ga wani bawan Allah da jakinsa, ya ɗaure jakin ya shiga masallaci, ya samu kusurwar masallaci saboda ciki inuwa ne, sai ya tsalla fitsari. Sahabbai suka yi ca a kansa za su rarrabke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da su: "Ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku bar shi ya gama." Sai da ya kammala fitsarinsa a cikin masallacin, Annabi yana gani, shi ma ya ce a bar shi ya karasa. Ya gama fitsarinsa a cikin masallaci tsaf, sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: "Ku ɗebi ruwa a guga ku je ku zuba fitsarin." Ya kira shi ya ce: "Kai kuma ya haka? Ai nan ba wajen fitsari ba ne." Sai ya ce: "Yo, ai da sai a gaya mu kafin na yi, ni na shina ne." Ya je ya hau jakinsa, har aka ce ya yi addu'a ya ce: "Allah ka ji ƙaina ni da Muhammadu, bayan ni da shi ka ji kan kowa." Annabi alaihi salatu wasalam ya yi dariya ya ce: "Tahajjarta wasi'an, ka kuntata yalwatacce, rahamar Allah tana da faɗi, ka nemi Allah ya kuntata ta, Allah baya haka." Anan ku diba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci ƙauyancin wannan mutumin, yadda ya haƙuri da ƙauyancin wannan mutumin. To haka wani ya zo masa da jafa'in ƙauyanci saboda an karɓi raƙuminsa ne fa, wani ramamman raƙumi aka karɓa bashi. Kawai wata rana ya zo, saboda shi mutumin ƙauye ne, ya zo ya tsaya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi bai san wani mutunci ba sai raƙuminsa. Ya kuma buɗe wuta, sahabbai suka tashi za su rinɗe shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ai yana da haƙƙi, ai mai haƙƙi yana da bakin magana. Ku je ku duba cikin raƙuman da muke da su, ku ɗauko ku kawo masa idan akwai irin raƙuminsa." Aka je aka duba aka dawo aka ce: "Ai ba sa'ar raƙuminsa, ai raƙuman da suke cikin nan za su sai nasa biyu, illa khiyarar ruba'iyan, muna da zaɓaɓɓun raƙuma ne luta-luta." Annabi alaihi salatu wassalam sai ce: "To wannan ɗin ba za a bashi ba? Ku ɗauko wannan ɗin ma ku bashi, fa inna khairan nasi ahsanuhum qada'an." Yace ai mafi alherin mutane shine wanda ya fi su Iya biyan bashi, ku ɗauki ƙaton ku bashi. Sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, ko zuwa nan muka tsaya a waye wa laifi? To da saura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma'amala da masu kuskure, ya rayu da masu kuskure, an tafka kurakurai a gabansa yana gani, amma yaya ya mu'amalanci masu kuskure? Akwai hadisin da ya shahara na mutumin nan da ƙauye da bai iya sallah ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana nan, wani ba ƙauye ya zo ya shiga masallaci ya sallah, annabi yana kallonsa. Ya yi sallarsa ya gama, ya zo zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallama me ya ce da shi? Ya ce, koma kai sallah ba kai sallah ba. Bai ce masa ba kai zo ba gidaje mutumin ƙauye haka ake sallah? Bai masa haka ba. Sai ce koma kai sallah ba kai. Sai ce na yi sallah mana. Ce a koma kai sallah ba kai sallah ba. Da haka ya bi da shi, ya bi da shi, sai da ya sau uku ya ga lallai fa ba wai gaggawa ba ne, ba wai sakaci ba ne, iyawan ne bai yi ba. Sai ya koya masa yadda ake sallah. Da haka ya mu'amalanci wannan kuskuren ya gyara shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana jan sallah, Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami ya shigo masallaci ya samu an riga da an tada sallah. To bai sani ba ashe an saukar da aya wa qumu lillahi qanitin, an hana yin magana a cikin sallah, domin da idan suna sallah suna iya magana. To lokacin da aka hana yin magana a cikin sallah baya nan, an shiga sallah sai ya zo. Ana cikin sallah sai wani ya ashtawa, sai ya ce yarhamukallah, sai aka yi gyaran murya, wasu suna harbansa da ido, wasu suna mangaransa da hannu. Sai ce akan me na muku? Sai suna gyara murya suna mangararsa. Da aka idar da sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa naji yana magana muna sallah? Sai ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Mu'awiya ya ce wallahi ma ra'aitu qablahu wala ba'dahu mu'alliman ahsana minhu ta'liman. Yace wallahi la kafinsa wala bayansa ban ga malamin da ya kai shi iya kyautata karantarwa ba. Ce wallahi ma shatamani wala kaharani wala darabani, bai zage ni ba, bai tozarta ni ba, bai kuma dake ni ba. Walakin qala, sai dai ce mun yayi, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nasi, innama hiya at-takbiru wat-tasbih wa qira'atul qur'an. Yace kaga wannan sallar tamu da muke, zancen mutane yanzu an hana, ba abin da zai gyara ta na maganan mutane. Abin da ke cikin ta yanzu kadai shine kabbara da tasbihi da karatun alqur'ani. Da haka ya gyara masa wannan kuskuren. Ya cutar da shi? Wa yake bin wani bashi? Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bin mu bashi. Ammar dan Yasir sun yi tafiya, hadisinsa shahararre ya inganta yana Bukhari. Sai janaba ta kama su, kuma ba ruwa, asuba ta yi. Suna da ilimin ai taimama, amma sai dai sabuwar aya ce ba su taɓa aiki da ita ba. To amma yanzu abin da ijtihadin su ya nuna musu shine tunda yanzu janaba ce ai wanka ne, taimamar alwala ƙasa za a shafa a guraben alwala, ta wanka fa ƙasa za a shafa a guraren wanka. Ina ne guraren wanka? Duk jiki. Ya ce kawai sai ne birgima kamar yadda jaki yake birgima, sai aka yi sallah. Sai da aka koma wajen manzon Allah sallama, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Manzon sallama sai yayi dariya, ya ce kai ko Ammar, innama yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza, ai ya ishe ka kadai kai haka da hannayenka. Sai ya dafa hannayensa masu albarka biyu a ƙasa, sai ya dafa ƙasa, sai ya kaɗe, sai ya shafa hannayensa da fiskarsa. Ya ce ya ishe ka kai haka. Bai ce masa ba kai wani irin ba gidaje ne, kai jaki ne. To.
Kuma bai ce to sai ka sake sallah mai karambani, duk bai masa, sai ya ce ya ishe ka kai haka, wancan ya wuce, da taimamar irin da birgimar da yayin da sallar da yayin an gama, ya wuce, an karɓa. Ga yadda abin yake yanzu. Sahabin da ya je shi ya kulla tuka fara da baka ta zare ya sa a ƙasan fulo, saboda Allah ta'ala ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr. Ku yi ta ci kuna sha sai kun iya tantance farin zare da baƙin zare. Don haka sai ya sa farin zare da baƙin zare a ƙasan fulansa, in ya farka ya duba bai gane ba sai ya sha ruwa ko kuma ya ci dabino. Bai tashi bari ba sai da ya haka ya gane fari ya gane baki, ya ce to mun fahimta yanzu. Ya je wajen manzon Allah sallama yana bashi labari yau ya tabbaka aya. Annabi alaihi salatu wassalam kaga dariya yayi masa, bai ce masa ba kuma zaka sake azumin ka ba, gidaje kawai ba ga ma haka ake nufi. Sai yayi dariya ya ce kana da babbar ƙiya in dai zaka iya sa alfijir a fulanka. Ai ga abin da ake nufi shikenan, kuma azumin ya wuce, ba a ce masa ka sake ba. Jama'a an gane? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amalantar masu kuskure. Wani sahabi ya zo shi a firgice a gigice, ya ce ya ma'aikin Allah, na halaka, na halaka. Ya ce ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Sai ya ce ai ya auka wa matarsa da rana a Ramalana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce kana da baiwar da zaka yanta? Akwai wuyaye da zaka yanta, baiwa ko bawa? Ya ce babu. Ya ce za ka iya azumi 60 a jere, wata 2 a jere? Ya ce ba zan iya ba, wata ɗaya ma ban kai ba sai da na karya. Ya ce za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce ba da hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya share shi kawai. Yanzu kai idan mutum ya zo maka ba mafita, ya za ka yi da shi? A ce ɗalibinka ne bai zana jarabawa ba, ya zo kuma ba wata takamammiyar amsa wacce ta hana shi zana wannan jarabawar, ya za ka yi da shi? Yaya kuke da ɗalibanku akan sun rasa test ko ba su yi sitting exam ba, saboda kawai da iko a hannunka, kai baka sanya ake mu'amala da na ƙasa ba, kawai shikenan sai ka ɗauki hayaniya, ka ɗauki turanci, kana faɗa-faɗe, kana ɓare-ɓare, baɗi ka sake, marasa mutunci, yaran banza, waye waye, kai ta hayaniya. Yanzu ga wani kafara ce fa, duk stage ɗin da aka tambaye shi sai ya ce bashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa kuma sai rabu da shi. Sai da aka kawo kwandon dabino, ya ce ina wannan mutumi mai kafara? Ya ce gani a ma'aikin Allah. Ya ce ɗauki ka je kai sadaka da wannan. Sai ya ce a garin nan ɗin akwai wanda ya fi ni buƙatar wannan? Me kake tsammanin ya kamata a marto? In ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ba, wallahi wannan mutumin da kashinsa ya da tusarsa sa hura wuta. Kawai Annabi ya samu. Kai ka taba ganin irin Annabi? To wa yake bin sa bashi? Waye kake da shi wanda zai tolerating wannan abun? Sai ya ce ɗauki ka je ka ci da iyalanka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wa malamai babban assignment cewa shin wannan dabinan da ya je ci da iyalan nasa shine kafarar ko kuma ba shine kafara ba? Suna nan a littafi ana ta rigima har yau har gobe. Shi ko Annabi sallama kawai ce ɗauki ka je ka ci da iyalanka, bai sake ce masa komai akan kafararsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi yake alaihi salatu wassalam da masu kuskure. Sannan Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya yi rayuwa da yara. Ya tabbata cikin hadithin Anas dan Malik cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan hanya, in ya ga yara suna wasan bal ko suna sabis ko suna ɓuye-ɓuye, Ko suna bugo, ko suna washe gare ni, ko suna langa, sai ce assalamu alaikum, sai ya musu sallama alaihi salatu wassalam. Sai ce assalamu alaikum, sai ya musu sallama. Amma yanzu kai Allah Allah kake su yi garaje su face ka, ai rashin mutunci. Sai a yara ƙanana sai musu sallama alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, jikar shi yar gidan yashi Zainab Umama ta zo ta ya ɗauke ta yana sallar. In ya tashi ya tsaya sai ya riƙe ta a tsaye. Idan ya yi ruku'u sai ya ajiye ta. In ya kammala zai ɗaga sai ya ɗago ta, yana limanci kuma a masallaci sallallahu alaihi wasallam. Yana sallah, Hassan ko Husaini wani zai zo ya danne kansa ya yi sujada, ai ta shiru, sai ya gama ya sauka sai ya ɗago alaihi salatu wassalam. Da yara suka ce sauƙin kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da yara har ya kai ga yarinya ƙarama mai tetete sai ta kama hannunsa sai ya bi ta, baya so ya ƙwace hannunsa daga hannunta, yarinya ƙarama sai ya bi ta alaihi salatu wasalam, baya son ya ɓata mata rai, tsira da amincin Allah saboda gare shi. Akwai wani yaro Abu Umair, ɗan gidan wani sahabinsa ne, yana da tsuntsunsa na wasa, sunan tsuntsun Nughair. Annabi alaihi salatu wasalam takanas yakan je gidan yaron nan ya je yana masa wasa, yana ya Aba Umair ma fa'alan Nughair, yana masa mizahi, yana zolayarsa. Abu Umair na ɗan tsuntsunka, kawo mana mu yi wasa, yana yi mashi wasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da yara. Waye wa laifi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa da masu rauni. Cikin sahabbansa akwai masu rauni, irin su Abu Huraira, irin su Suhaibun Rumi, irin su Bilal. Annabi alaihi salatu wasallam ya zauna da su. An zo ma a yi ƙoƙarin a ɓamɓare su saboda ba su da kyakkyawar riga, ba su da kuɗi. Masu kuɗi kafirai suka zo za su yi musulunci, amma da sharaɗin a yi waɗannan wata rumfar daban, kai kuma za mu kawo ma wasu taguwa irin namu mu haɗa tamu dabar. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, waɗanda kake rayuwa da su ɗin da su ne abokan rayuwarka. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kai haƙuri ka ci gaba da zama da su. Haka ya rayu da masu rauni alaihi salatu wassalam, kuma bai rena kowa ba cikin sahabbansa, bai rena kowa ba. Domin cikin sahabbansa wani da ya wani gorin uwa ya ce masa ɗan baƙa, saboda gyati mashi baƙar fata ce. Suka yi sa'insa ya ce ɗan baƙa, ɗan baƙar mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Dan me za a ce wannan ɗan baƙar fata? A ayyartahu bi ummihi, ya ce kai Abu Zar, da uwarsa kake aibata shi? An tamru'un fika jahiliya, ya ce har yanzu kana da sauran jahiliya. Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna ɓacin ransa, yana ba da kariya wa baƙar fata, yana ba da kariya wa baƙar fata. Abdullahi ɗan Mas'ud gajere ne siriri kumama, yana da wando pantalo haka, sai ya hau sama zai ciro shi waki. Da iska ta hura wandon haka sai ga kafar cilili a cikin wandon. Sai wasu daga cikin wanda suke wurin sai suna dariya, sai wani ya kalli wannan sai ana dariya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya gano, sai ce a wannan ƙorin kuke wa dariya? Wannan ƙwanjin kuke wa dariya? Ya ce to wannan ƙwanji bari in gaya muku, In an san kwanji ko? Dan yanzu hannun Bauchi na je nace kwanji kace sai su ce ba su sani ba. Yace in za a auna shi da dutsen Uhudu a ma'aunin mizani ranar alkiyama, wannan ƙorin sai ya rinjayi dutsen Uhudu saboda nauyi. Kwanjin masu imani ne irin su Abdullahi dan Mas'ud. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da sauƙin kai wa masu rauni. Wani cikin sahabbansa ya ce tun da na musulunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hana ni ganinsa ba, kuma ba mu taɓa arba ba sai ya yi murmushi. Ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munzu aslamtu wala ra'ani illa tabassama. Tunda na musulunta bai mun hijabi ba, bai tsare na gan shi ba, kuma ba mu taɓa arba ba face sai ya yi murmushi. Shi kowa nasa ne alaihi salatu wassalam. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi, har yanzu akwai wata mata da take sharan masallacinsa. Wata riwaya ta ce mace ce, wata riwaya ta ce namiji ne, amma ya fi shahara cewa mace ce. Wannan mata sai ta rasu. Kun san irin miskinan nan wanda suke kawo kansu wahala, sai a rena musu ƙura. Da ta rasu da daddare aka kintsa ta, aka yi mata sallah, aka je aka binne. Kwana ɗaya biyu Annabi alaihi salatu wassalam bai ganta ba, sai ce ni ina mata mai share mana masallaci? Suka ce ayya, shekaran jiya ta rasu da daddare, mun mata sallah mun binne. Ya ce afala azantumuni, ku kasa sanar da ni cewa ta rasu in zo in mata sallah? Suka ce ya ma'aikin Allah, ai mun ishe ta wannan kan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nuna mun kabarinta. Ya tafi kabarinta, ya je ya tsaya yayi mata sallah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya sallace ta tana cikin kabarinta, dan ya nuna matsayinta a wajensa, matsayinta a wajen Allah subhanahu wataala. To haka yake mu'amala da masu rauni. Masu rauni ma ba su da ta cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riga da ya musu duk abin da ya kamata. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi rayuwa da iyalai. Ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ya ce mafi alherinku mafi alherinku wa iyalansa. Ya ce kuma duk na fi ku iya riƙe iyalai. Ya ce duk na fi ku iya riƙe iyalai, domin shi ne wanda ya yi tsere da iyalinsa ta wuce shi, bayan wasu shekaru ya ce a sake, ya wuce ta, bai dubi cewa ya girme ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama su da kansu iyalansa suka ce bai taɓa aibata abinci ba, in ya masa zai ci, in bai masa ba sai ya haƙura da ci. Idan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rikice, in kun dubi Alkur'ani za ku ga Allah ne yake shiga lamarin sosai. Idan gidansa ya rikice, Allah ne yake shiga lamarin. Shi kan wata rana da ya rasa yadda zai yi, tafiya masallaci ya zamansa. Amma Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wannan abun da suka yi yayi girma. Ya kai annabi, ka ce da matayenka in duniya kuke so ku gaya mini in sake ku. Allah ne ya kira shi ya ce ka je ka gaya musu in duniya suke so su sanar da kai ka sake su. Allah ya shiga faɗan. Sannan wani lokaci da aka haɗa baki a gidansa, gidan ya yi ƙoƙarin cin wuta, Allah Maɗaukakin sarki ya shiga faɗan. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Ya kai wannan annabi, me yasa abin da Allah ya halatta maka kake haramtawa kanka don kawai kana neman mata su yadda, sai ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka?
To ka koma shan zumarka. A wani sababin ka koma mu'amala da baiwarka. Kullawa kawai aka yi, mata ne suka kulla makirci. Kar ka haramta wa kanka abin da Allah ya riga da ya halatta maka. Su kuma idan sun ki, Allah zai canza maka. Ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ce in sun ki, Allah zai canza maka. Mu'minatin muslimatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Allah zai canza maka in sun ki. To amma yanzu ba mu muke rikicin mu da iyalanmu ba. Waye za ka same su shiru-shiru a gidansa? Shiru-shiru, sai dai yayanka ya shiga faɗan, ko sai dai ma babanka, ko sai dai mamanka. Kowa za ka same shi sarkin kansa ne, yaƙi yake da kansa, ba a man laifi ba ma shi azabtarwa yake. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci Allah ne yake shiga faɗan gidansa. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, mu'amalarsa da iyalansa ta kai shi ga wata rana ran Idi, mahaya sun zo suna sukuwa daga Habasha. Nana Aisha ta fito kallon sukuwa. Annabi alaihi salatu wasallam yana tare ta ta window daga cikin gida tana lekowa. Ya shiga ya tare ta, yi banga banga a wajen, ita ku ta dafe shi, sai take kallon ta saman kafaɗarsa. Ta ce kuma ina ganin alamar ya gaji, yana canza tsugunno. Ta ce amma ban fasa ba, saboda ina son sauran matansa masu ga matsayina a wajensa. Bai ce ba ke sauka, ya ce ke ba na son rashin mutunci. Da haka hatta iyalansa sallallahu alaihi wasallama, idan Allah zai musu shari'a to su yake bi bashi. Allah ba sa bin sa bashi, iyalansa ba sa bin manzon Allah sallama bashi. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya rayu da 'yan kasuwa, ya rayu da 'yan kasuwa. Wata rana ya fita aikin hizba, ya je kasuwa, ya samu ga alkama nan mai kyau ta yi tsiri tana sheƙi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya tsunduma hannunsa cikin alkama. Da ya tsunduma can ƙasa sai ga ruwa, ya dago yatsunsa a jike, ya ce ma haza ya sahiba ta'am? Ya ce malam mai abinci mai wannan? Sai ce asabatu sama'u, ya ce ruwan sama ne yadda ke alkamar. Ya ce afala ja'altar radi'a fawqa ta'ami hatta yarahu an-nas, man ghashana falaysa minni. Yace to baka ɗauko jiƙaƙƙen ka ɗora a sama mutane su gani? Yace duk wanda ya mana algusu baya tare da ni. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kula da harkar kasuwa. To wata rana suka zo suka same shi suka ce ya ma'aikin Allah, ghalas si'iru, farashi ya hauhawa, fasa'ir lana, ya kamata fa ka sanya mana farashi a kasuwa, ka ba da umarni kawai omo kar ya wuce kaza, siga kar ta wuce kaza, ya ma'aikin Allah, kawai a dakatar da komai kai masa farashi. Sai ya ce inna Allaha huwal musairu alqabidu albasitu. Ya ce Allah shine wanda yake yin farashi, kuma in kun ga arziki ya yalwata daga Allah ne, in kun ga arziki ya kuntata daga Allah ne. Wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi madlamatin fi damin wala malin. Yace fata ta na gamu da Allah, wani a cikin ku baya bi na bashin hakki na jini ko na dukiya. Kuma abin da ya faru kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ba wanda yake bin sa bashin hakki ko na jini ko na dukiya, bai tafi da hakkin kowa ba sallallahu alaihi wasallam. Wani mutumi yana da wauta, wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙorafi, ya ce ya ma'aikin Allah, duk sanda na je kasuwa na sai kaya, sai bayan na koma gida sai na ga an cuce ni.
Abun 500 sai a sayar mun shi 2000 ko 3000. Bugun hancin ya yi yawa. Sai Annabi sallama sai ya ce, idhabta'ta faqul la khilabata waliyal khiyaru thalathan. Nan gaba idan ka je sayan kaya ka ce to ba wayo, sai bayan kwana 3 ciniki ya fada. Kun ga anan Annabi sallama bai ce su waye da waye suka sayar maka, je ka kira su marasa mutunci, za mu ɗau mataki akan duk azzaluman kasuwa. Ha, sai ce nan gaba kai in ka je saya kawai ka ce wa mutum babu sauran wayo daga yau, sai bayan kwana 3 ciniki ya fada. Kaga da ka je kaga an cuce ka, zaka dawo, dama kwana 3 ne ka ɗauka. Yawwa, sai ya bashi dabara, shikenan aka zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da masu bashi, masu cin bashi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bashi iri biyu ne. Duk wanda ya ci bashi da nufin zai biya, ya ce ran alkiyama ni ne lauyansa. Duk wanda ya ci bashi da nufin ya cinye ba zai biya ba, ya ce ran alkiyama ya ta kansa, kar ya nemi yadda nake. Sallallahu alaihi wasallam. Ka ci bashi da nufin za ka biya, baka samu ikon biya ba, ka mutu, wal'alla ba a da labarin wannan bashin, shikenan ɗib. Ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka neme shi, zai shiga zancen. Bai zame maka alfarma ba. Sannan Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ce ana aula bil mu'minina min anfusihim. Yace ni da kuke gani na fi mummunai hakki akan kansu. Eh, na fi mummunai hakki akan kansu. Wannan ayar tana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ka hakki har akan kanka, da haka duk wani abu naka ya fi ka cancanta da shi. Mafi ƙololuwar mallakarka rayuwarka, to ya fi ka cancanta da ranka. Idan za a karɓi ransa aka ce ya kawo substitute, madadin wani rai a bar nasa, to naka abin bayarwa ne. An gane ko? To amma Annabi alaihi salatu wassalam saboda kara da martaba da alfarma irin tasa da karamci da dattaku, shi sai ɗauki wannan ayar akan cewa ni na fi cancanta da shigar lamarin mummunai akan kansu. Ni na fi cancanta da na shigar lamarin mummunai, na ruwa na tsaki wajen ganin cewa sun san mafita. Kaga bai ware kafa ya zama kawai shi sai dai a kawo mar ba. Cancantar tasa, idan ku a wajenku ya fi ku cancanta akan kayanku, to shi a wajensa ya fi cancanta ya shiga lamarinku sama da ku kanku. Sai ce duk wanda ya mutu, duk wanda ya mutu ya bar bashi, a zo wajena zan biya. Duk mummunin da ya mutu ya bar bashi, a zo wajena zan biya. Ya ce duk wanda kuma ya mutu ya bar dukiya, a raba wa magadansa. Don Allah ba halin girma ba? Wai ina so ne mu duba cikin duk abin da muke yi ɗin nan, miye ne laifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina yayi laifin? To ba mutane ba, har aljanu, har aljanu sun ci albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya hana mu tsarki, goge najasa ta fitsari ko ta bayan gida da kashi, busasshen kashi ko da kashi. Ya ce busasshen kashi saboda najasa ne, kai kuma tsarki za ka yi. Ya ce kashi kuma abincin ‘yan uwanku ne aljanu, abincin ‘yan uwanku ne aljanu. Ka ɗauki kashi ka goge fitsari da shi, shi zai ci najasa ne? Da haka ka ɓata masa abinci da najasa. Kar ku yi da kashi, abincin ‘yan uwanku ne aljanu. Annabi alaihi salatu wassalam.
Har aljanu yana bin kadunsu. Sannan haka dabbobi. Bai taɓa cutan dabba ba, kuma bai yadda a cuci dabba ba. Wata rana sallah yake, akuya ta zo wucewa, idan ya batta ta gabansa za ta wuce. Kaga in kai ne yanzu ƙarshe kafa za ka kai mata. Amma Annabi alaihi salatu wassalam da ya fahimci cewa dabba tana tafowa, sai ya riƙa yin tafiya, sai da ya je har jikin suturarsa, dole dabbar ta bi ta bayansa. Shikenan suka rabu a haka, ba duka, ba hantara, ba cutarwa, ta wuce ta bayansa. Ko dabba ba za ta yi shari'a da shi ba ranar alkiyama. Kuma ya ce dakhalat imra'atun nara fi hirratin, wata mata ta shiga wuta a dalilin kyanwa. Habasatha la hiya at'amatha wa la hiya tarakatha ta'kulu min hashashil ard. Ta tsare ta, bata bata abinci ba, bata batta kuma ta ci daga abebaɗan ƙasa ba, har ta mutu kyanwar. Dalilin haka wannan mata ta shiga wuta. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama har dabbobi yana bin kadunsu. Da haka idan muka duba a taƙaice, na ja lokaci da yawa, menene cikin nau'ukan halitta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayuwa da su wanda ba su ne suka ci albarkacinsa ba? Babu. A irin yadda batu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da faɗi, wannan tsokaci ne don mu fahimci cewa duk wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ranar alkiyama ba shi da hakki ko na mithqala zarratin, domin Annabi bai yi abin zagi ba, bai yi abin aibatawa ba, bai yi abin tawaya ba, bai yi abin Allah wadai ba, bai yi abin da za a washe shi ba. Kuma duk wanda yake rayuwa a ban ƙasa, ko mutum ko dabba ko aljan, har gobe yana cin albarkacinsa. Aƙalla a bar duniyar ba a tashe ta ba, a bar al'ummar ba a kifa ta ba, a sakamakon addu'arsa da ya yi cewa a bar mu, kuma aka bar mu ake kowace tsiya, wannan kaɗai cin alfarma ce. Don haka muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi muke koyi. Mun fi son sa fiye da kowa in ban da mahaliccinsa. Mun fi son sa fiye da komai na abin da muka mallaka. Mun fi son sa fiye da rayukanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hakki a kanmu na ƙauna, yana da hakki a kanmu na biyayya, yana da hakki a kanmu na gaskatawa, yana da hakki a kanmu na salati. Duk wanda ya doge kan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, to zai ga alkhairi ba ɗan kaɗan ba a rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wadda yi min salati ya shagaltar da shi daga damuwarsa, to salati na zai zame masa maganin damuwa. Duk wadda ya rungumi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to zai ga alkhairai masu tarin yawa a cikin rayuwarsa. Wannan yana daga cikin albarkacinsa. Shi yasa wanda ya san sirrin salatin Annabi alaihi salatu wasallam baya wasa da shi. Ubangiji Allah ya ƙara tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ƙara masa kariya. Ubangiji Allah ya ƙara masa ɗaukaka da daraja. Allah ya ƙara ɗaukaka alfarmarsa. Kuma mu ci gaba da haƙuri, ba za a yi masa abin da zai kaskantar da shi ba, domin Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaki ambatonka. Da haka ba za a taɓa masa abin da zai kaskantar da shi ba. Ba yadda za Allah yana ɗaga shi sannan wani jagwa kuma yana danne shi, kuma jagwa ya rinjayi Allah, ba zai yiwu ba. Da haka har kullum ko a faɗi alkhairi a kansa ko a faɗi sharri a kansa, ɗaukaka yake ƙara samu. Tsira da amincin Allah sabbata gare shi bi abi huwa wa ummi. Zan taka daga daidai wannan gaba saboda mun ja lokaci da yawa. Abinda na yi daidai, Ubangiji Allah ta'ala ya tara mu cikin lada. Abinda na yi kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana.
Allah, muna roƙonka amincinka da gafararka. Ya Allah, ka sanya mu cikin masoya annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sanya mu cikin masu bashi kariya, ka sanya mu cikin wanda suka yi imani da shi imani na gaskiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.